Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Su'al, tambaya. Ma huwa alwajib fi haqqi Allah ta'ala tafsilan? Menene yake dole a cikin haƙƙin Allah maɗaukaki a rarrabe, ijmalan a dunkule, tafsilan a rarrabe? Ce jawab, amsa. Alwajibi fi haqqi Allah ta'ala tafsilan, abin da yake dole a cikin haƙƙin Allah maɗaukaki a rarrabe, 20 sifatan, siffofi ne guda 20 wanda su dole ne ga Ubangiji ka siffanta mai su. Ya ce wahiya, su ne: alwujudu, shine samuwa, dole ka ce Ubangiji samamme ne, ba samar da shi aka yi ba. Walƙidamu, da gabatuwa, dole ka ce Ubangiji ya gabaci dukkan abin halitta, kafin abin halitta akwai Ubangiji. Wal baqa'u, Ubangiji ya wanzu tun kafin ai wani abu na halitta. Kuma khalifatu ta'ala lil hawadisi, da sassabawa sa maɗaukaki ga fararru, duk abin da aka farar da shi to Ubangiji yana nan kafin wannan abin. Kamar ya ce za a gina makaranta, kaga za ta fara kenan, to kafin makaranta akwai Ubangiji. Ko za a gina masallaci, kafin a gina masallaci a fara sallah akwai Ubangiji. Wa qiyamuhu ta'ala bi nafsihi, da tsayuwarsa maɗaukaki da kansa, shine ba wani ba ne ya tsaya Ubangiji ya zama ya gabatu, ya samu da kansa, ya samar da kansa, sannan ya gabatu ne da kansa, ba wani ba ne ya gabatar da shi. Wal wahadaniyatu, da kadaitaka, Ubangiji shi kadai ne, la sharika lahu, laysa lahu waliyyun min az-zilli wa lam yakul lahu sharikun. Shi kadai ne Ubangiji, ba shi da wani na biyu, ko kace su biyu ne ko su uku ne. Wal qudratu, Ubangiji ne mai iko akan komai, duk abin da ya ga dama yana da iko akan shi, zai yi abin da yake so akan shi. Wal iradatu, idan Ubangiji ya yi nufin yi wani abu, ba wanda ya isa ya ce ba zai yi ba, sai dai a roƙi sassauci da afuwa don tausasawa ga bayan shi, ya sauƙaƙe wannan abu ko ya fasa yin wannan abu. Shi ne ya rara da lahu an ya kula lahu kun fayakun, in ya ga dama zai yi. Wal ilimu, Ubangiji ya fi kowa ilimi kuma ya fi kowa sanin abin da yake yi da abin da mutane suke yi. Wal hayatu, Ubangiji rayayye ne, baya mutuwa. Inna Allah hayyun la yamut, shi Ubangiji rayayye ne, baya mutuwa. Wasamu, Ubangiji na jin komai da komai, ba wai kai mutum a ce baka jin kukan tsuntsu me yake cewa ba, dabba ba san me, shi duka yana jin komai da komai. Wal basaru, Ubangiji na ganin komai, ba wai dan bangon nan na baya ba, ban san me ake yi a cikin ɗakin can ba, shi Ubangiji yana gani. Wal kalamu, Ubangiji na magana, shine kamar misali Alqur'ani kalamullah. Wa kaunuhu ta'ala qadiran, kasancewarsa Ubangiji mai iko ne akan komai. Wa muridan, sannan Ubangiji mai nufi ne akan komai, idan ya nufin abu zai yiwu. Wa aliman, Ubangiji masani ne akan komai. Wa hayyan, Ubangiji rayayye ne, baya mutuwa. Wa sami'an, Ubangiji mai jin komai da komai ne. Wa basiran, Ubangiji yana ganin komai. Wa mutakalliman, kuma Ubangiji zai iya magana akan komai da ya gani, da ya ji, da ya sa aka yi abin. Don komai Ubangiji ya riga ya tsara shi, da ana yi ne a ƙarƙashin tafin Ubangiji, ya san komai, yana ganin komai, yana jin komai.
Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.